Sai kuma wasu misalan harafin zal da kuma zai da kuma va. Su ma wannan harufan guda uku su ma yawanci ana kuskure wajen furta su ba daidai ba. Shi yasa ma idan an zo an rubuta wata kalma masu ɗauke da wannan harufan, sai akan yi samun kuskure, aka rubuta kalma ba akan yadda take ba, sai a rubuta ba daidai ba. To yanzu misali harafinmu na farko zal. To sai muka zo da akwai sunan bindi. To bindi da Larabci, yadda ake kiransa da Larabci shine zail, zail. Kuna ji ko? Zail. To sai ga misalan namu guda uku, bari mu furta su tun daga ta farko mu ga wacce ce daidai cikin su, kuma wanne ne wanda suke ba daidai ba, an yi kuskure ga rubuta su da yake an canza su da wani harafin. To muka ce bindi da Larabci shine zail ko? To kalma ta farko aka ce zail, zail. Wannan kenan, to kenan wannan daidai ce. To sai ta bayanta sai aka ce zail, zail. Kuna ji? Zail. To gaskiya wannan kalmar zail ɗin nan ba haka take ba, kuma harafin ma ba shi ba ne. To kenan ita ma wannan kalma an rubuta ba daidai ba. Sai mu je kalma ta ƙarshe, zail, zail, zail. Kai, ita ma dai gaskiya to harafin ba shi ba ne, kuma furtawa yanayin furucin ma ba haka ba ne. To kenan ita ma ba daidai ba ce. Wanda hakan yake nufi kalma ta farko zail ita ce kalma ta daidai, kuma haka ake rubuta ta, kuma haka ake furtawa, zail, zail. Fatan dai kun gane. To sai mu je ga harafi na biyu, harafin zai. To sai muna da Larabci ƙari. Ƙari da Larabci shine ziyada, ziyada ake cewa, ziyada. To sai mu duba cikin wayannan kalmomin wane ne aka rubuta daidai. To idan mun fara ma da ta kalmar ƙarshe, ziyada, ziyada. Kai, wannan dai ba daidai ba ne. Kamar yadda na furta kalmar ƙari da farko ba haka take ba. Harafin ma ba haka ake furta shi ba. Haka ake furta harafin, amma dai kuma kalmar ba haka take, ba haka ake rubutawa ba. To sai mu zo kalma ta tsakiya, ziyada, ziyada. Kai, gaskiya ita ma ba haka ba ne. To kenan kalma ba haka take daidai ba, ba haka ake rubuta ta ba. To sai kalma ta farko, ziyada, ziyada. Eh to yauwa, wannan haka take. Ƙari kenan. To kenan haka ake furta ta, ziyada, kuma haka ake rubuta ta. Kenan wannan kalma ta farko ita ce daidai yadda ake rubuta kalmar ƙari da Larabci, ziyada. Fatan kun gane wannan ma. To sai mu je ga harafi na ƙarshe, harafin za. To sai muna da azzalumi. Azzalumi da Larabci zalim yake, zalim. To sai mu duba cikin wayannan kalmomin da muka zo da cikinsu kalma guda uku mu ga wacce ce daidai. To mu fara da ta tsakiya, aka ce zalim, zalim. Kai, gaskiya ba haka yake ba. To kenan wannan kalmar kuskure ne a rubuta kalmar azzalumi haka. Sai ta ƙarshe ita kuma aka ce zalim, zalim. To kenan ita ma wannan gaskiya ba haka ake rubutawa ba, ba haka ake rubuta kalmar azzalumi da Larabci ba. To sai kalma ta farko sai aka ce zalim, zalim. Eh to haka dai, haka yake. Zalim ake cewa azzalumi da Larabci. To kenan wannan ita ce daidai, haka ake furta ta zalim, kuma haka ake rubuta ta. Fatan dai kun gane su ma wayannan misalan guda uku.